Tsohuwar jarumar Kannywood Fati Ladan tare da mijinta sun yi murnar cikan shekara 7 da aure. Jaruma Maryam Booth ta samu gagarumar lambar yabo. Tsohuwar jarumar Kannywood Fati Ladan tare da mijinta sun yi murnar cikan shekara 7 da aure. Tsohuwar tauraruwar fina-finan Hausa ta Kannywood Fati Ladan tare da mijin nata Yarima Shettima sun yi murnar cikan shekara 7 da aure, inda suke wallafa hotunan murna a shafukansu na sada zumunta. Mijin tsohuwar fitacciyar jaruman ne ya wallafa a shafinsa na Instagram tare da hoton nasu, inda yake bayyana sun cika shekara 7 da aure. Da yake jarumar fitacciya ce sannan kuma mijin nata fitacce ne, hoton nasu ana ta wallafa a shafukan sada zumunta tare da taya su murna da fatan alheri, musamman shafin Instagram. Jaruman Kannywood suka fi taya su murna ganin yadda tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood wanda ta yi fice domin ta haska sosai a lokacin ta kamin ta yi aure. Kuma jaruma ce wadda tana ɗaya daga cikin jarumai matan Kannywood wadda suka zauna a gidan aure, ganin yadda wasu suke fasara matan Kannywood ba su zaman gidan aure. Jaruma Maryam Booth ta samu gagarumar lambar yabo. Sananniyar jarumar fina-finan Kannywood Maryam Booth ta zama gwarzuwar jarumar ama. Hakan ya biyo bayan rawan da ta taka ne a wani fim mai suna The Milkmaid. Jaruman ta wallafa cike da murna a shafinta na Instagram tare da jarumi Ali Nuhu. Maryam Booth ta samu nasarar ne sakamakon rawar da taka a wani fim mai suna The Milkmaid, inda ta buge Charmaine Muredi, Miraj, Linda Ejiofor da wasu mutane huɗu. Cike da murnan wannan nasara, jaruman ta wallafa rubutu a shafinta na Instagram kamar haka: "Ina taya kaina da iyalan fim ɗin Milkmaid murna, muna fatan ƙarin nasarori, sai mun haɗu nan gaba a Oscar." Kazalika a taya jarumar murna wannan lambar yabo. Fitaccen jarumi Ali Nuhu ya wallafa a shafinsa na Instagram kamar haka: "Ina taya ki murna kan wannan gagarumar nasara a fim mai suna Milkmaid. Wannan ne tushi ɗiyata Maryam." Taron da aka yi ta yanar gizo, jarumi Lorenzo Teminikaya ne ya ɗauka nauyi a ranar 20 ga watan Disamba na 2020. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gwanja namu muna yin ka. Ga rigar Gwanja nan a sa masa. Gwanja duk mun ji 'yan abubuwan da ka faɗa. 'Yan habaice habaice. Mu kuma muna yin ka Gwanja. Yawwa. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan riga ce in ji uwa ta santa ba sai na faɗa ba. Dan nan gurin wace uwarka? Eh? To Gwanja ka ce kai sai an baka mota. Mun ce za mu baka mota insha Allah Gwanja. Yanzu kafin na danka maka mota, Nasiru Gwanja, ka san mun gode da aminci, mun gode da karramawa.
Wajen duk a inda yake a Najeriya da Nijar da wata ƙasa, bugu ɗaya muka ce sai ya bar abin da yake, ko me za a bashi zai bari. Gwanja, muna godiya da zumunci. Ga wayannan jama'a.
Mun shaida.
Mun shaida?
Mun shaida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gwanja, ga miliyan 1 na danƙa maka. In ji M Nasir. Insha Allah. Kai dai ka ci gaba da biyayya. Godiya muke, Gwanja. Allah ya ba mu sa'a, a bashi ya ci gaba. An yi magana.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Nasir wanda aka fi sani da Horo ɗan mama mai Allah, yaron Adam A. Zango, masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutane na da matsala. Wai dan Allah in yi tambaya masoya. Wai dan Allah dan Annabi, yau duk wanda ya samu saɓani da wani, fata ake a dawwama a haka, ba neman shiri ake ba a rayuwa? Arne wanda baya ƙaunar musulunci, baya ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullum addu'a muke Ubangiji Allah ya sa musulunci ya rinjaye kafirci. Yau idan fasto ya ce ya tuba, ya tuba ga Allah, iya ƙaunar musulunci, ƙyamatarsa za mu yi mu ce farko bai fara musulunci ba, ko kuma a'a murna za mu yi da zuwansa zai shiga musulunci? Da can baya ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu ya ce yana ƙaunar Annabi ya dawo, sai mu yi murna mu karɓe shi mu tarere shi. Ballantana rayuwar duniya yau don ka samu saɓani da wani, duk ɗaukakarka, duk kuɗinka, duk arzikinka, akwai wanda za ka ga bai kai ka ba, kuma sai ka ga ta gefensa Allah yake baka wasu abubuwan, amma mutane ba su gane ba. To ku yi haƙuri. Ita social media wata karkatacciya abu ce, tana haɗa mutumin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba. Rarara, Adam A. Zango, Abubakar Bashir Mai Shadda, duk 'yan masana'anta ɗaya ne, kuma duk masu neman abinci ne a tsakaninsu. Yau a ce misali ko don an samu matsala da Rarara da Adam A. Zango, kuma Allah ya sa su ko yankan naman junansu suke yi, Allah ya sa kuma su zo su daidaita, a ci gaba da neman abinci yadda ake. Haka Abubakar Mai Shadda, ni na fi kowa farin ciki da aka ce yau gashi tare da mai gidana sun dawo tufo yanda suke. Wallahi na ji daɗi sosai, saboda daman can na san alaƙar da suke, saboda rayuwa 'yan gutsuru tsoma na suke zo su haɗa su. Amma na rantse da Allah, ni dai a sannan a producer dai matasa, na rantse da girman Alƙur'ani babu wanda ya ƙaunaci Adam A. Zango tsakaninsa da Allah irin Abubakar Mai Shadda. To da yake lokacin mai gidan namu wani jujjuyayyen mutum ne shi ma, to amma Ubangiji Allah ya sa a hankali da taimakon Allah, domin ana ɗan juyan da kai ne, sai Allah ya gane da shi. Aka dawo aka ɗinke. Rararan nan abokin arziki ne wanda yake ƙaunar Adam A. Zango, wanda shi ma mai gidan namu wani karkatacce ne wata ran, kuma Allah ya ganar da shi, aka dawo aka haɗe to a nemi abinci. Ubangiji Allah Ubangiji ya taimaki kowa akan harkansa.
Adam A. Zango da Rarara da Abubakar Mai Shadda da Ali Nuhu, Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakon mu gaba ɗayan mu, ya ƙara haɗa kanku gam. Mu kuma muna yaran ku, domin idan kuka rabe kuka yi zuwa mu kuka cuta. Muna ƙaunar ku kuma muna ƙaunar tarayyar ku, darajar Annabi Muhammadu. Allah taimaki kowa akan harkarsa. Ni ne naku na mama mai Allah, amanar Adam A. Zango, masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mu daina wani surutun banza, kawai mu tsaya mu nemi abinci. Horo ɗan mama. A ci gaba da gashi. Allah taimaka.